Allah ka datar da mu. Zan yi bayani dangane da abin da ya shafi addini irin namu wanda yake da alaƙa da wanda ya gama karatu ya sauka. Addinin mu mu a cikin bariki. Domin wannan rikita-rikitar yawanci in ba waje muka fito ba, ba mu cika ji ana yi ba. Abin da aka koyar da mu da wanda muka sani shine inna ad-dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah shine addinin Musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce duk wanda ya bi wani addinin da ba na Musulunci ba, falan yuqbala minhu. Allah ya ce fau fau ba za mu taɓa karɓa daga gare shi ba. Shi isa duk tunanin mai tunani da ilimin mai ilimi zai iya gano wani karatu, wani zikiri ne, wata sallah ce, ya ce a yau a yi, bayan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da kasancewar baya cikin abin da Allah ya koyarwa wa Annabi Muhammad. Wannan mutumin Allah bai taɓa karɓan addininsa ba, kuma Allah bai taɓa karɓan sallar shi ba, kuma wannan zikirin Allah ba zai taɓa karɓa ba. Domin Allah ya ce a cikin Suratul Ma'ida shafi na 2, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Yau ne fa rana da muka cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma muka cika muku dukkanin dangin ni'imomi, wa raditu lakumul Islama dina, kuma mu su Allah muka yarda muku addini na gaskiya wanda za mu karɓa daga gare shi shine mene? Musulunci. Sai ka ce mana yau ka fahimci wani zikiri, yau ka gano wata sallah, sai mu ce wa ya koya maka? In ka fara wa'in wa'in, sai mu kwana, sai kai gefe. Lana a'maluna wa lakum dinukum waliyadin. Allah yake cewa, domin in ka same mu a cikin bariki, na rantse muku da Allah, babu wani abu da muka sani na ƙungiya ko wata ɗarika ko wata shi'a ko wani abu. Abun da aka koyar da mu aka ce mu koyar shine al-Islam. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Babu wani abu da zaka yi riko da shi face wani addini? Addinin Musulunci. Shi isa ba za ka fahimci haka ba, ba za ka yi kuskure mafi girma a cikin rayuwarka ba ko sai ka mutu ka taɓa wani addinin da ba na Musulunci ba, ko ka bi wasu akan bin son zuciyarsu. Na rantse muku da Allah, za ka yi nadamar da ba za ta taɓa amfanar da kai komai ba. Wani malami yake cewa, yau a rana ce ta alkiyama da za ka ga mutum zai yi kuka, ya yi da ya sani, ya tula buka'ihim, ya kaiton kukansu. Kaga ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhaztu ma'ar rasuli sabila. Kaitona da na bi su wane, ashe ba ta bullewa. Da na sani da ban bi su ba. Idan ka ji ana da na sani a gaban Allah a filin kiyama, to aiki ya lalace. Ba za ka fahimci haka ba, ka karanta Alƙur'ani. Allah yake cewa rana ce da in an zo da jahannama, waji'a yawma idhin bi jahannam, sai ce me? Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Rana ce da zaka ga bawa yayi shiru, yana tunani gaba ga Allah, ni me yasa na bi su wane? Me yasa suka ce min wannan zikiri ko salati addini ne kuma na yarda na karɓa? Sai kaga mutum yana nadamar da ba za ta taɓa amfanar da shi komai ba. Allah ya ce fa anna lahu dhikra. To ina amfanin wannan tunanin sai a yau da muka zo da jahannama? Shi yasa duk wanda ya kuskuren rashin bin addinin Musulunci ko, wallahi sai yayi da na sani. Ka karanta Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, me Annabi Ibrahim ya gaya wa ‘ya'yansa? Idh qala lahu rabbuhu aslim.
Qala aslamtu li rabbil alamin. Da ya sallama wa Ubangiji mahaliccinsa, sai ya ga fa hakkinsa ne akan ‘ya'yansa ya koyar da su, ya sanar da su musulunci. Lokacin da ƙusoshin mutuwa suka kafu gare shi, suka kama shi, sai ya tara su gaba ɗaya. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yace kada ku sake, Allah da kanshi daga cikin saman bakwai ya zaɓa mana addini, kuma kada ku sake ku mutu face akan wani addini na musulunci ko? Me suka ce mishi? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wa nahnu lahu. Wallahi irin addinin nan muke a cikin bariki. Babu wani abu da zaka zo mana da shi face wannan abun sai an tantance, an tabbatar haka ake yi a kai, kuma shine addini na gaskiya kafin a baka approval. Rayuwar mu ta sha bamban da naku fa. In na ce a taru a nan, za ku yi mamaki. Idan na ce ku juya, kaga dattijo shekarar shi 40, 50, in ce a juya, wallahi sai ya juya. Me yasa? Allah ya fifita ni a kansa, kamar yadda malam suka gabatar da karatu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na je na yi karatu, sai na shiga, sai Allah ya fifita ni akan mafi yawa daga ciki. Ni ma kuma akwai na sama da ni. Ba za ka yi mamaki ba da zan declaring ma mutane wani uselessness. Me yasa na ce haka? Ku a wurin ku shashanci ne cewa na fita da gudu, je ka taɓa bangon can ka dawo, wallahi sai yayi da ɗaya kar ya ma iya yi. Amma mu haka muke? Kaga da yawa ba haka muke ba. To rashin irin wannan sallamawar ma Allah ko ita take haifar da dukkanin dangin saɓani, ita take haifar da dukkanin dangin ababe na cutarwa. Kaga ɗan uwanka, kaga kana jin haushinsa, mu baka isa kai haka ba. Me yasa? Muna da cikakkiyar biyayya da sallamawa. Me yasa nake ta sauri in tafi? Saboda an mana doka, aka ce daga ƙarfe 10, ko shi shugaban barikin ya ce in na zo kar ku banni na shiga, zan ƙetare. So wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.